أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Mai Nasara Alfalaki TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci, wato shine sirrin da ya zamanto cewa idan ya zamanto cewa kana yin, wato kana mu'amala na arziki da mutum kuma baka so ya rabu da kai, insha Allah ka yi amfani da wannan sirrin. Musamman waɗanda ya zamanto suna kasuwanci, suna harka kasuwanci. Idan baka so kwastomominka waɗanda kake samu karuwa da su sosai, baka so su tafi, baka so su rabu da kai, insha Allah tabaraka wa ta'ala ka yi ƙoƙari ka ringa yin amfani da wannan sirrin. Zaka sha mamaki da yardan Allah, dukkan su ba su iya rabuwa da kai ba. Ko abokinka kana samu karuwa da shi, baka so ya rabu da kai, insha Allah ka yi amfani da wannan. Ko mai gidanka ne, baka so mai gidanka ya rabu da kai, wato mai gidanka wanda kake karkashinsa, baka so ya rabu da kai, insha Allah ka yi amfani da wannan sirrin da yardan Allah. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je ki bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, insha Allah tabaraka wa ta'ala zaka iya shiga profile din mu, ka ɗau number wayar mu, ka tuntuɓe mu a WhatsApp ko ka kira mu a kintsiye don neman ƙarin bayani yadda tsarin yake. Amma abubuwan da muke bincika game da taurari, wato shine wani irin sana'a ko aiki ne ya fi dace da taurarinka don samun nasara a tsakanin ƙanƙanin lokaci, ko wani irin abubuwan da ya kamata ka dinga aikatawa don samun nasara, kuma da abubuwan da bai kamata kana aikata su ba don samun nasara a tsakanin kankanin lokaci da yardan Allah. Insha Allahu za mu yi maka bayani duk abubuwan da taurari kan ya kumsa da yardan Allah. Idan kana da buƙata, za ka iya tuntuɓe mu a namba waya ko ka tura mana sako ta WhatsApp. Ina fata an fahimta. Allah ban ya samu dace. Kuma ina waɗanda suke son shiga makarantar falaki, wato makaranta ilimin falakiyya, insha Allah tabaraka wa ta'ala muna so mu ɗau sababbin ɗalibai. Idan kana da ra'ayin shiga makaranta na falaki, kana da ra'ayin yin karatu tare da mu, za ka iya tuntuɓe mu a namba wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko comment section don neman ƙarin bayani yadda tsarin yake. Insha Allah muna da ajujuwa na falaki guda biyu. Akwai ajin falaki na farko, akwai ajin falaki na biyu. Insha Allah idan ka yi karatu tare da mu daga aji na farko har aji na biyu, insha Allah tabaraka wa ta'ala saka san duk abubuwan da ilimin falaki ya kumsa cikin amincewa Allah. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara albarkacin Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zuwa muku kai tsaye idan muka saka, a yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun wato farin goro, amma ya zamanto na daura aure. Idan ka je daura aure aka baka farin goro, wannan goron, farin goro din da shi ne zaka yi amfani da shi. Na'am, idan ka samu wannan farin goro na daura aure, sannan sai ka yi rubutu na Alam Nashira. Ana yin rubutu na Alam Nashira kafa tara, amma wake-wake za a yi. Za a yi guda uku, za ka yi rubutun guda uku wanda za a yi masa wasali, a yi masa dogo. Sannan guda uku dogo kawai za a yi masa, za a rubuta harfa a yi masa dogo amma babu wasali. Kuma na uku, wato guda uku na uku, babu dogo, babu wasali, harfan kawai za a rubuta. Idan ka yi wannan rubutun, sai ka samu ruwan Zamzam. Ka samu ruwan Zamzam kaɗan, sai ka dan wanke shi. Idan ka wanke shi a cikin wani, wato ko wani farin roba ko wani, wato stainless, wato irin silver ɗin nan, irin su kofi na silver ɗin nan, Ko kwano ko kofi na silifa, sai ka wanke shi a ciki. Idan ka wanke shi a ciki, sannan sai ka ɗau wannan goron nan, wato sai ka ajiye wannan goron a cikin ruwan rubutun. Na ka cilla wannan goron a cikin ruwan rubutun. Abin da ake so, wannan ruwan rubutun ya dan tsotsa, wannan goron ya dan tsotse ruwan rubutun. Idan ya yi kamar kwana 1 a ciki, misali yanzu idan ka ajiye shi kamar yau, idan ka ajiye shi kamar yau, in ya abun nan, in ya dan tsotse kamar da daidai, sai ka kara juya goron. Ina fata an gane, har goron ya zamanto ya dan tsotsa ruwan rubutun. Washe gari sai ka ɗau wannan goron, sai ka cinye goron nan. Ina fata an gane, sai ka cinye wannan goron. Sannan ragowar rubutun da ya rage sai ka shafa fuskarka da shi har ya bushe. Ina fata an gane. Duk lokacin da ka samu goro, farin goro na daura aure, ka dinga yin wannan abun. Insha Allah duk waɗanda kake yin mu'amala ko na harkar kasuwanci ne, duk mu'amalan da ya zama na arziki, insha Allah ba za su iya rabuwa da kai ba da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai, musamman ga 'yan kasuwa. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓe mu a number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section ɗin neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, dan Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.